Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Maraicin Rahama, wanda marubuciya Asma Babba ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake kuma ko fatan alkhairi a koda yaushe. Soyayya sosai suke sha, an yi wa su Rahama hutu, sun zo Najeriya. Ahmad ya canja gida na gani na faɗa a Maitama Abuja. Abin ba a cewa komai. Sun sha bikin Ammar da Husna, Sadiq fa da Intisar. Da Shahid da Salma har ƙauyen su Rahama sun ji, kowa ya gano sai ya sota. Hutunsa ya ƙare ya koma Germany. Shekara Rahama 2 ta gama digiri ɗinta, tuni Ahmad ya sa an daina family planning, don haka. Sati ɗaya da graduating ɗin Rahama ta fara kwaɗayi da kuma zazzaɓi. Sun je asibiti aka tabbatar tana da ciki na wata 2. Sun sha murna, nan Ahmad ya fara sabon tattali da lilita Rahama, ita kuwa sai shagwaɓa. Yanzu ka ga Rahama da ƙyar za ka gane ta, ta koma wata balarabiya, ta goge ta ƙara wayewa. Ga ɗaukan wanka haka Ahmad ma abin ba a magana, ga kuɗi sun ratsa shi, kowa ya san labarin Rahama na da ciki. Yau suka tattara suka wuce Saudiya, daga nan ya kai ta Dubai da Egypt. Sun kwashi tsaraba, daga nan suka dawo ƙasarsu Najeriya. Saboda suka zauna a lafiyayyen gidansu saboda bai son ya ci gaba da yawo da ita. Sati 2 da dawowarsu masu sannu da zuwa sun zo, su ma sun ji yawo. Sun zaga dangi da abokai. Ahmad ne ya shigo da sallama yana, "Baby hot, kina ina? Na yi missing ɗinki sosai." Fitowa ta daga kicin tana masa lafiyayyen murmushi haɗe da wani shegen kallo mai kashe masa jiki. Hugging ɗinsa ta yi ya sun kai minti 5 a haka. Room ta ja shi sai da ta mishi wanka da komai kamar jariri. Ya sa kaya marasa nauyi sannan ya ce, "Wai ina Nur ne?" Tana wajen Baba Jummai tana shirya ta. Falo suka dawo ta shirya dining sannan ta wuce domin yin wanka. Nur ce ta fito cikin riga fara mai ɗigon baƙi da jeans blue. Gashin nan nata ya sha gyara sai ƙamshi take yi. Tana ganin Ahmad ta taho da gudu, "Dad, you are welcome," ta faɗa jikinsa ta samu waje ta zauna. Ya daga ta yana juyi da ita sai dariya suke. "Dad, ina sweet?" Yana wurin mom, sai an jima za a baki. "Ok Daddy." Yarinyar mai haƙuri ce, ga ta natsatsiya ba kiriniya kamar babba, ta samu tarbiyya. Dan daga Rahama har Ahmad ba sa barinta ta yi shirme, yanzu sai su yi maganinta. Iyaye da yawa za ka ga ana kuskure wajen nuna son yaro. Yaro ko harara bai sani ba, ya yi ta ta'adi, wasu ko bari ba za su ce ba ko kuma su ce ya daina. Wani bari, wane bari shi kenan, an yi an shi kenan. Iyaye ko da yaushe wasa da yara, ku sani lokacin wasa daban, lokacin serious abu daban. Wasu zagi, batsa da gulma, sauran munanan abu sai ka ga ana yi a gaban yara. Shi ya sa yaro ya tashi a lalace, kuma wasu ba su damu da yi wa yaro addu'a ba. Wasu kansu ma ba sa yi wa addu'a, bare wa a yi wa miji da yara. Ya kamata mu gyara, Allah ya sa mu dace. Nur tana wajen Baba Jummai, yau can za ta kwana. A kwance suke suna hira, Ahmad na wasa da gashin Rahama ya ce, "Baby what, ki shirya jibi za mu je Nijar gaishe da 'yan uwana na dangin Daddy. Amma Nur wajen Mommy za mu kai ta, in mun dawo sai a ɗauko ta." Sosai Rahama take murnar za su Nijar. Jirgi suka bi zuwa Nijar. Sosai suka zaga dangi yayin da wata Fatima ta liƙe wa Ahmad a 'yan uwan Daddy. Rahama ba ta ƙaunar ganinta ta zo gaishe su, yadda ta ga Fatima tana kalle mata miji, tana shige masa shi kuma yana biye mata.
Rahama ta matsu su bar garin, gashi yau kwana 5 da zuwansu, amma Ahmad baya zancen tafiya, shi kuwa ya gama gane Rahama, shi daɗi ma hakan yake ji da take kishin shi, lallai tana son shi. Yau ma kamar kullum Rahama na kujera a falo, Fatima ta shigo, sai wani kallo take wa Ahmad, juyawa suka yi suna hira suna share Rahama. Tun Rahama na dannewa har ta kasa ganin Fatima, ta riƙe yatsan Ahmad tana son cire wani zobe. Ta hanzari Rahama ta ƙarasa ta janye hannun Ahmad ta fara masifa. Dala malama, ki daina damar min miji, aikin banza. Na gaji, na gaji wallahi, kika ƙara ko kallon mijina ne sai kin gane kuranki. Kin zo kin liƙe mishi tun ina miki kara da alkunya kin kasa ganewa, daƙiƙiya ce ke ko baki da ƙwaƙwalwa. Fatima ce ta miƙe tana ɓalla Rahama rara, kai ki sake ki zage ni akan wani mijinki wanda in na ga dama a sati ɗaya zan aure shi. Rahama hannu ta sa ta tura Fatima baya, kasancewar Fatima irin ƙatuwan nan ce, tana juyowa ta kwaɗa Rahama mari. Cikin zafin nama Ahmad ya sharara mata nata marin har biyu. Kin isa ki mare jinin jikina, uwar 'ya'yana tana ɗauke da bebi na fa ki mata illa kaza ma da ke. Cikin kukan bakin ciki Fatima ta fice kamar walƙiya. Rahama kuma kuka ta sa mishi. Wallahi ka tashi mu bi jirgi mu koma gida, ni ba zan ƙara kwana ba, mata sai hari suke kama kana biye musu. Ya ce haba wani, kin san da yake kaɗai kin ishe ni, me zan yi da wata, ni naki ne ka. Ƙara kankame shi ta yi ta ce to in dai haka ne mu tafi gida kawai, 'yan iska masu bin maza sun cika gari. Dariya Ahmad ya yi jin sumbatun da Rahama ke yi saboda kishi. Baby hot kwai kishi ne fa, daɗi nake ji idan kina kishin nan a kaina saboda na san kina sona. Ko kan shagwaba ta fara mishi tana dukan shi a ƙirji. Allah ka daina, bana so. Da ƙyar ya lallashe ta kan gobe za su koma Najeriya. Aiko da wuri suka koma Najeriya, sun biya sun ɗauki Nur suka wuce gidansu. Wata 9 cikin Rahama yau ta tashi da naƙuda tana asibiti, Ahmad yana cikin damuwa. Ƙarfe 2 ta haifi ɗanta namiji mai kama da ita sak, kyakkyawan gaske. An cika asibiti ana ta murna. Ahmad baki har kunne, ranar suna ya ci sunan shi Muhammad, abin da ba a cewa komai. Bayan wata 3 da haihuwa tuna Ahmad sun yi shawara na planning again don Rahama ta ce sai nan da shekara 4 ko 5 za ta ƙara haihuwa. Don haka gidansu net komai a tsare, sai dai su bi su yi ta addu'a, sai ɗaukan wanka da amarci suke yi. Kowanne yana tattalin kansu. Ga yaransu gwanin sha'awa, Nur tana nursery 1 cike da tarbiyya ga soyayya, sai abin da ya ƙaru suna zaune lafiya cikin jin daɗi. Yau Amar ya zo ya kwashi yaran zai kai su yawo tare da ɗan shi da ɗaya Suhal, sai ta Sadiq mai suna Arfa, sai na Salma shi ma Sadiq, ga na Mimi uku. Ahmad ne ya suri bebin sa Rahama sai bisa gado. Sam Rahama ba ta isar shi, gasan ta kullum ƙaruwa yake a cikin ran shi. Kowa ƙoƙari yake faranta wa ɗan uwan shi, ba sa wani faɗa. Sai wata rana in shaiɗan ya ratsa shi ma ba wani mai yawa ba, sun fahimci junansu sosai, komai a nutse a ilmance suke, ba su da wata matsala. Kwance na hango Ahmad yana akan gado tana wasa da gashin kansa, yana mata kalamai masu daɗi. Suna hakan wasan ya canja salo, gaba ɗaya suka fara raya darensu na masoya. Ba ka jiyo komai sai hayaniyarsu da dariyarsu. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin so da ƙaunar juna. Sauran abubuwan ba za su faɗi ba, masu karatu sun yi nauyi, kunyar ku nake ji, in ji marubuciyar. Na ma kasa rubuta muku soyayyar Ahmad da Rahama da gaba ɗaya ta ruɗa ni. Zaman lafiyarsu da yadda suke tafiyar da rayuwarsu ta sa hannuna ya fara rawa. Sai na ji dama ni ce Rahama, dama a ce ni ce ko ina ma ni ma na samu irin mijin da ke wannan soyayya haka.
Da na gama more rayuwata. To uwa, a nan nake tunanin ajiye biro na, in ji marubuciya Asma Baffa. Zan tsaya, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen labarin nan mai suna Maraicin Rahama. Duk wani abu na alkhairi a cikin littafin, Allah ya haɗa mu da su. Duk wani abu kuma da ya kasance ba mai kyau ba ne, Allah ya ba mu ikon yin watsi da shi. Duka-duka ni ma Abba Effects a nan nake dasa aya, tunda marubuciya ta tsaya, ni ma to me zan tsaya ne muku. Bisalam, sai mun haɗu a labarinmu na gaba wanda zan kawo muku nan ba da daɗewa ba. Nake kuma jaddada muku labarin da za mu ci gaba da kawo muku a Duniyar Hausa Novels mai suna Intisar, labarin da marubuciya Khaleesat Haiydar ta wallafa. Sai ku shirya ku karkaɗe kunnuwanku domin mun kawo muku somin taɓi daga cikin labarin a dai wannan tasha tamu ta Duniyar Hausa Novels. Sai ku garzaya domin saurara. Sannan kuma nake gargaɗin ku da ku ba a hankali domin akwai inna a cikin labari. Kun san ita ma dai kanta bata ƙyale ba balle wasu. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.